Fa a labari da ɗumi, shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya fidda wani gargaɗi ga Isra'ila, inda ya bayyana yiwuwar shiga rikici tsakaninsa da ƙasar kai tsaye. Waɗansu rahotanni wanda ke yawo kuma suka karaɗe shafukan sada zumunta a wannan lokaci an nuna cewa wani gargaɗi ya fito da ƙasar Turkiyya, wanda ƙasar ta bayyana cewa akwai yiwuwar shigarta cikakken rikici da ƙasar Isra'ila matuƙar waɗansu al'amura da ke faruwa a halin yanzu a yankin Gabas ta Tsakiya suka ci gaba da faruwa ba tare da an takawa tufkar birki ba. An ga waɗansu hotuna wanda aka wallafa su tare da waɗansu rahotanni wanda shugaban ƙasar na Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya bayyana cewa matuƙar waɗansu al'amura wanda ƙasar Isra'ila ke gabatarwa a yankin Gabas ta Tsakiya ba su dakata ba, to akwai yiwuwar ɓarkewar sabon rikici tsakanin Isra'ila da ƙasar Turkiyya a nan kusa. Waɗansu rahotanni sun bayyana cewa dalilin yunƙurin fara ɗaukan wannan al'amari da zafi shine kasancewa waɗansu al'amura da ke gudana, ma'ana suke faruwa a cikin yankin Gabas Tsakiya, wanda ke da alaƙa da rikicin ƙasar da kuma yankin, wanda ƙasar ta Turkiyya ta gargaɗin cewa ya kamata waɗannan abubuwa su zo ƙarshe sakamakon ɗaukar tsawon lokaci da abubuwan suka kasance suna faruwa a yankin ba tare da ƙautawa ba. Zuwa yanzu dai babu wani rahoto ko kuma wata sanarwa da aka fitar da gwamnatin ƙasar Turkiyya da ke bayyana ƙarin bayani akan wannan rahoto da aka bayyana tare da alakanta shi da shugabancin ƙasar na Turkiyya. Sai dai a cikin wani martani wanda masana harkokin siyasar yankin suka fitar, sun bayyana cewa ana yawan samun irin waɗannan kalamai waɗanda ke fitowa daga shugabancin ƙasashe, musamman a lokacin da ake fama da rikici. Walau dai rahoton ya kasance sahihi ne ko kuma ya kasance akwai ƙamshin gaskiya. Sai dai har zuwa wannan lokaci ba a samu martani akan waɗannan rahotanni daga ɓangaren ƙasar ta Isra'ila ba. A cikin lokutan baya dai, rahotanni sun tabbatar da cewa ƙasar Turkiyya ta sha sukar al'amura akan yadda Isra'ila ke gudanar da alaƙoƙinta da waɗansu yankuna a yankin. Sai dai an bayyana cewa duk da haka Turkiyya tana taka-tsantsan gurin tabbatar da ɗorewar diflomasiya tsakaninta da ƙasashen da ke wannan yanki. A yayin da wannan rikici ke ƙara ɗaukan sabon salo, mutane da dama suna duba tare da la'akari ga ƙasar Turkiyya akan wani irin mataki za ta iya yiwuwa ƙasar ta ɗauka a cikin wannan dambaruwa. Abin tambayar dai anan shine, kana ganin Turkiyya za ta shiga cikin rikicin ne kai tsaye idan wannan mummunan al'amari ya ci gaba, ko ko ƙasar dai za ta nemi hanyoyin diflomasiya domin warware dukkanin takun saƙar da ke tsakaninta da waɗannan ƙasashe? Ka bayyana ra'ayinka. Sofa a wani labari da ɗumi-ɗuminsa, ƙasar Iran ta musanta waɗansu tarin zarge-zarge akan ajiye jiragen yaƙin ƙasar Iran a cikin ƙasarta. A cikin wasu sabbin rahotanni da ke fitowa a halin yanzu, ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta Pakistan ta musanta waɗansu rahotanni wanda kafar CBS News ta wallafa, in ta zargi ƙasar ta Pakistan da ajiye jiragen yaƙin ƙasar Iran a Nur Air Base da ke cikin yankin ƙasar na Pakistan domin gujewa samun lalacewa a cikin matakan hare-haren da ƙasar Amurka da Isra'ila ke ɗauka a kwanakin baya. Hukumomi a ƙasar Pakistan sun ƙaryata wannan rahotanni, inda suka bayyana su a matsayin waɗansu rahotanni da ke haifar da rashin kyautawa da kuma haifar da rashin damuwa tsakanin mutane da kuma janyo suka tsakanin ƙasashe. Waɗannan rahotanni dai sun fara yaɗuwa ne yayin da waɗansu ƙasashen waje suka wallafa cewa ƙasar Iran tana amfani da waɗansu sansanonin jiragen ƙasar waje domin ɓoye jiragenta a lokacin da rikicin yankin Gabas Tsakiya ke ƙara ɗaukan wani sabon salo. Sai dai biyo bayan ɓullar wannan rahotanni, Islamabad ta fito inda ta Allah waje da waɗannan kalamai na zargi, inda ta bayyana cewa ƙasar Pakistan ba ta kasance mai shiga ko kuma goyon bayan ɓangare ɗaya a cikin wannan rikici ba, face dai ƙasar ta kasance mai yunƙurin shiga tsakani domin kawo daidaito da kuma tabbatar da zaman lafiya a tsakanin ɓangarori na rikicin. Masana harkokin tsaro dai sun bayyana cewa ƙasar Pakistan tana yunƙurin kaucewa dukkanin shiga wani tsagi na wannan rikici tare da tabbatar da samar da zaman lafiya da kuma maslaha a cikin rikicin da ke gudana tsakanin ɓangarorin guda biyu masu hamayya da juna. A baya dai an ga rawar da ƙasar ta taka gurin samar da ƙudurin da ya dakatar da wannan rikicin, musamman a lokacin da ake ganin alaƙa tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasashen yamma tana ƙara tsami. Zuwa yanzu dai babu wata sanarwa wadda kasance martani daga ɓangaren ƙasar Iran akan wannan rahoto, sai dai an bayyana cewa wannan ƙuduri fa yana ƙara haifar da ayar tambaya da kuma janyo cece-kuce a sassan duniya. So amma abin tambayar a nan shine, kana ganin wannan rahoto kuskure ne kawai ko kuma akwai waɗansu rahotanni waɗanda ake ɓoyewa a bayan fage? Ka bayyana ra'ayinka.
Gwamnatin ƙasar Isra'ila za ta shigar da ƙara a Amurka a kan jaridar New York Times. Wato kafan yaɗa labarai na Al Jazeera ta buga cewa gwamnatin ƙasar Isra'ila za ta kai ƙaran jaridar New York Times a kan zargin ɓata ma jaridar suna da zargin da ake yi wai ta buga, ita ta fara buga bayanin cewa sojojin Isra'ila da jami'an 'yan sandan Isra'ila Suna ma 'yan fursuna na ƙasar Falasɗinu wanda Isra'ila ta kama fyaɗe a gidajen yari na ƙasar Isra'ila. Wasu a cikin zarge-zargen an ce ana musu dandaka, ana cire 'ya'yan marainansu wanda ake ce magwalaƙi, ana cirewa ana barin su haka. Wasu kuma maza ke amfani da su suna luwaɗi da su, wasu mata ke amfani da su suna maɗigo da su, wanda kafafen yaɗa labarai da dama banda New York Times sun tabbatar da wa'innan zarge-zargen da ake ma Isra'ila, wanda a cikin sojojin ma da ake zargi da jami'an gidan yari an mamai da wasu wuraren aikinsu sun ci gaba da aikinsu bayan yin bincike. Kuma kafofi da dama na duniya sun tabbatar da cewa ba a ba da bayani na gaskiya cikakke akan bayanin binciken da ƙasar Isra'ila ta yi ba. To yanzu ta ce za ta kai jaridar New York Times ƙara, wanda New York Times ɗin ta ce tana da hujjoji da duk wani abu wanda yake hannunta, kuma a shirye take ta ansa ƙaran da ƙasar Isra'ila za ta kai ta. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, data mai sauƙi, data mai ƙarko, data mai daɗin amfani. Na gode. Ma haɗu a comment section.